Mu koma rayuwa Annabi sallallahu alaihi duk abin da ake son a gyara shi na addini, a koma a ga yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya. Manzon Allah ya zauna da mata tara, kuma lokacinsa ya fi na kowa muhimmanci. Amma duk da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ba matansa cikakken lokaci, ya ba su cikakkiyar kulawa, ya ba su cikakken wato dama ta wato su gana da shi a kowane lokaci. Kuma a cikin bayanin da muka gabatar cewa a lokuta uku matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ganinsa da safe, suna ganinsa da yamma, suna ganinsa da ainihin wato daddare. Yakan zagaya su duka ya gaisa da su, ya musu addu'a da safe, haka da yamma ya je ya gaisa da su, ya musu addu'a, har ma ya hira da su. Sannan da daddare kuma ya tattara su a ɗakin wacce take da kwana, a haɗu tare a tattauna. So waɗannan abubuwa da Annabi alaihi salatu wasalam yake ya bawa wato matansa cikakken dama na su gan shi su gana da shi har sau uku a kowace rana, inda yana gari ko kuma yana nan. Haka ko tafiya zai yi, yakan yi ƙuri'a ya tafi da wasu daga cikinsu. Haka kuma ko da aure Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, wato kafin ya zauna a ɗakin amarya ko ɓangarenta, sai ya zagaya duka matan nan, ya je ya wato gana da su, ya kuma yi musu sallama, ya kuma gaisa da su. Wanda wannan abin shi ya kamata mu maza mu yi koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam, matanmu kuma su koyi yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam wato ya zauna da matansa da yadda suka ba da lokaci. Daga ciki Nana Aisha ta ce, take gaya mana a wani hadisi wanda aka rawaito daga wato Anas dan Malik, wanda yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yakan zagaya ya wato ainihin gaisa da matansa a waɗannan lokuta. Kuma a ciki ma Nana Aisha take gaya mana cewa idan Annabi alaihi salatu wasalam zai yi tafiya, yakan yi ƙuri'a tsakanin iyalansa. A hadisin Bukhari da Muslim, a wata rana ƙuri'an ta faɗa kan Nana Aisha da Hafsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya tare da su da daddare, kuma yana yin hira da su, yana tattaunawa. Sannan lokacin da Anas dan Malik ya rawaito mana cewa lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Zainab bintu Jahash, wato an yi walima. Walimar da aka yi, an yi ta ne da burodi da nama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi ya je ya gayyato waɗanda za su zo su ci abincin nan. Mutane suka zo da yawa, wasu ci su fita, wasu ci su fita, wasu ci su fita, haka haka aka yi ta yi, har sai da ya rasa wanda zai kirawo. Kowa ya zo ya ci abincin nan, abincin ya yi albarka, kowa ya samu. Sai har sai da ya ce masa, ya Rasulullah, ban fa samu wanda zan zo ya ci abincin nan ba. Duk iya wanda ido na zai gani na kirawo shi, na gayyato shi, ya zo ya ci. Sai Annabi alaihi salatu ya ce, ku ɗauki abincin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya zagaya yake gaisa da iyalansa, ya fara da ɗakin Nana Aisha, ya ce, assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullah. Aminci Allah ya tabbata a gare ku ya ma abota wannan gida da rahamarsa. Nana Aisha ta ce, wa alaikas salamu wa rahmatullah. Yace kai, tace, kaifa wajadta ahlaka, barakallahu laka, yaya ka samu iyalanka, ma'ana ya tarewa ku da sabuwar amarya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, Allah muku albarka a cikin al'amarinka. To kaga wannan yadda Nana Aisha wato hankalinta a kwance, ba ta da wata damuwa, ba ta da wani tashin hankali ko jin raɗaɗi ko zogi ko wani ɗarɗarɗar wanda yake samu saboda irin kulawa da suke samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba su cikakken lokaci. An sa irin wannan lokaci ma mace a cikin damuwa take, a cikin fushi take, a cikin ƙwanƙona take da ɗumama. Yanayi ne na ɗumama da zafi, a ce an yi amarya kuma an tafi ɗakin amaryar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta duk da wannan lokaci, sai da ya zagayo ya zo ya gaisa da iyalansa, kuma hakan ya musu daɗi, ya faranta musu.